Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni, kashi na 23, wanda marubuciya Ummu Nasima ta rubuta muku shi, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Musa Mustapha yana jin farkin da ya yi dole ma sai ya yi wankan tsarki. Habib ganin Mustapha bai da niyyar bashi amsa ya sa shi ƙara maimaita masa tambayar. Dubansa Mustapha ya kafin ya ce, "Ba ni da amsar tambayar ka malam, tunda ka ga na yi shiru ban baka amsa ba. Ai sai ka ƙyale maganar ko kai ka cika yawan bin kwakwafi." Taɓa bakinsa Habibu ya cikin nuna halin koyin kula yake cewa, "Ba za dai ka bayar ba, kawai za ka ce idan ma mafarkin Rauda ka yi ai sai ka yi haƙuri. Gobewar haka kuna nan tare gado ɗaya, sarkin yan jarabar tsiya. Wallahi har tausayin Rauda nake yi." Tsaki mai ƙarfi Mustapha ya ja tare da tashi ya shige toilet, tsabar haushin maganar Habib ya sa bai tanka mashi ba. Murmushi Habib ya koma ya kwanta yana tunanin Indo. Ko ta yi bacci ta daina kukan har yanzu tana ko tana kukan? Wayarsa ya ɗaga tare da dannawa Hasina kira. Don gaskiya ba zai iya bacci ba sai ya san halin da Indo take ciki. Cikin barci Hasina ta ji wayanta yana ringing, buɗe idanunta ta yi ta ɗauki wayar. "My sweet" ta gani rubuce saman sikirin ɗin wayar. Ɗagawa ta yi tana mamakin kiransa cikin wannan tsohon dare. Ɗagawa ta yi tare da sallama, yana amsa sallamar ya ce, "Ina Indo? Allah dai ya sa ta daina kukan ta yi bacci." Shiru Hasina ta yi tana jinjinawa irin tausayin da Habib yake yi wa Indo. Duban Indo ta yi da ke manne jikin Zara, ta ci kuka har ta gaji, bacci ya ɗauke ta. Sannan ta mayar da hankalinta kan wayar ta ce mashi, "Ta yi shiru tun ɗazu, ta yi bacci, sai ka kwantar da hankalinka ka kwanta ka yi bacci." Murmushi Habib ya tare da cewa, "Daɗin hankalina a tashe. Daɗin hankalina a tashe yake aka ce miki?" Ya faɗa mata yana dariya. Murmushi ta mata ta ce, "Gashi kuwa alamunka ya nuna hakan Rauda ne, hakan Rauda ne dai har yanzu ita bata yi bacci ba, ta sa wa kanta tunani." Girgiza kansa Habibu yana tausayin Rauda domin kuwa dole sai ta yi haƙurin rayuwa da Mustapha. Ya ce, "Kin ga sweetheart, dan Allah ki rarrashe ta ta yi haƙuri ta kwanta, ta cire wa kanta damuwa. Daman ta san dole ne sai ta fuskanci ƙalubale a kan rayuwar aurenta da Mustapha. So ki ba ta haƙuri ta kwanta, dare ya yi." Ta ce, "Shi kenan, zan gwada, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya," Habib ya furta yana kashe wayar. Sai yanzu hankalinsa ya kwanta jin an ce Indo ta yi shiru har ta yi bacci. Kwanciya shi ma yana jan bargo cikin nishaɗi. Mustapha kuwa bayan ya yi wankan tsarki ne ya dawo ya kwanta tare da rufe idanuwansa. Saurin buɗe idon ya yi domin kuwa yana rufe idon nasa hoton Indo yake gani tsaye gabansa tana murmushi. Ƙara rufe idon nasa ya yi. Still dai Indo yake gani. Wani irin dogon tsaki ya ja tare da tashi ya zauna tsakiyar gadon yana riƙe da kansa. Kusan wannan daren zance Mustapha bai yi bacci ba. Haka ya ƙare shi cikin tunanin Indo domin kuwa ita ce ta kwana tana yawo cikin ƙwaƙwalwarsa. Washe gari da safe Indo ta watsake ta farka, bata tashi cikin wata damuwa ba duk da dai abin da Momi da Mustapha suka mata yana zaune cikin ranta, bata kuma yadda ta haɗu da momin Mustapha da Habib ba. Ta kama nan Zara suka gudu, direba ya kai su gidansu Anti Indo. Da yamma kuwa aka zo aka ɗauki Zara zuwa gidan gwamnati. Sanda Habib ya je jajen Indo ne Hasina ta sanar da shi cewa ta koma gida tun da safe. Habib ya jawo shin komawar Indo ba tare da ya sa ta a cikin idanuwan shi ba. Da daddare Daddy gaba ɗaya da iyalan nasa ya musu faɗa game da rayuwar aure. Sanda Daddy ya gama musu faɗan sannan Momi ta yi nata a ƙarshe, suka saka masa albarka kafin kowa ya shige da matarsa cikin gidansa.
Fat ɗin nasu ya yi mugun kyau, ita Rauda komai ash kala ne suka sa mata cikin gidan nata. Ita kuwa Hasina suka sa mata pink and purple kala. Habib ne da ke zaune da matarsa ya furta, "Alhamdulillah, yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwata, ranar da Allah ya sa na ganki cikin gidana a matsayin matar aure." Murmushi ɗauke bakin Hasina ta ce, "Tabbas Allah shine abin godiya da ya da masoya biyu a ƙarƙashin inuwar aure ɗaya, waɗanda suka jima suna ƙaunar junansu. Ina roƙon Ubangijina da ya bani ikon maka biyayya har ƙarshen rayuwata, bana fatan Allah ya nuna min ranar da zan saɓa maka." Murmushi Habibu tare da cewa, "Amin ya Allah, yanzu sai ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah raka'a biyu mu gode wa Ubangijinmu." Tashi Hasina ta yi ta shige toilet ta ɗauro alwala kafin shi ma Habib ya shiga ya ɗauro tasa alwalar sallah, suka yi raka'a biyu kafin Habib ya kama goshin Hasina yana jero mata addu'a. Bayan ya gama addu'ar ne ya mata wasu 'yan tambayoyi game da addini, kuma alhamdulillah Hasina ta amsa su sosai. Habib ya farin cikin yadda Hasina ta san addininta sosai. Shirin bacci suka yi suka kwanta. Cikin dare Hasina ta ji kamar ana lalubarta. A hankali ta buɗe idanunta cikin dome light ɗin da ke ɗakin, ta ga Habib ne, domin kuwa har ya yi nasarar raba ta da 'yan rigar da ke jikinta. Daren ranar Hasina ta sha wuya hannun Habib, daman an ce duk wayan amarya. Rauda kuwa tunda suka shigo cikin fat ɗin nasu suka rabu da Mustapha, domin kuwa a falo ya bar ta ya wuce bedroom ɗinsa ba tare da ya kalle ta ba. Zama Rauda ta yi falon tana jiran ko Mustapha zai shigo, har 12 shiru babu labarin Mustapha, har bacci ne ɗan sace ta. Ta yi ta farka babu Mustapha, tashi ta yi da niyyar ta shiga bedroom ɗinsa. Har ta fara tafiya sai kuma ta yi tunani kar ta shiga ya mata wulaƙanci, baya ta dawo tare da neman wani bedroom ɗin ta shige. Zama Rauda ta yi bakin gado tare da sakin wani marayan kuka sosai take kukan, domin kuwa baƙin ciki ne ya cika mata zuciya. Waya yau ce first night ɗinta ya zo mata cikin baƙin ciki, mijin da take so take ƙauna shi ne ya ɓata mata darenta na farko gidan mijin. Sosai Rauda ke kuka tana baƙin cikin yadda wannan ranar da ta daɗe tana jira ya zo mata a haka. Tabbas bacci ɓarawo ne, amma wannan daren bai yi nasarar sace Rauda ba, kwana ta yi tana shan kuka. Shi kuwa Mustapha ya mamanta da wata halitta Rauda cikin gidan, yana shiga bedroom ɗin nasa toilet ya shige ya watsa ruwa da ruwa, daman babu wani abokin da suka gayyata ya rako su, su kaɗansu suka taho da matansu. Bayan ya shirya tsaf cikin shirin bacci ya jawo system ɗin shi, ya jima sosai akan system ɗin kafin ya kashe tare da tura ta gefe ya kwanta. Yana kwanciya kuwa sai Indo ta fara yawo a cikin idanun shi tun daga rayuwarta na ƙauye har zuwa yanzu. Shi kaɗai yake murmushi tare da ƙanƙame filo yana juyi. A fili ya furta cewa, "Shatu, kina da mugun kyau idan kina cikin firgici." Murginawa ya yi yana riƙe da filansa a ƙirjinsa ya ci gaba da cewa, "Alhamdulillah, bishiyata ta girma tun da har ta fara fidda reshe. Burina ya cika na ganin Indo ta yi hankali, sai kuma yanzu na sa miki ido game da kowane namiji domin ke ɗin mallaka ta ce tun ba yau ba." Murmushi mai sauti ya yana tuno sanda ya kai wa Inna ziyara, ran da zai dawo gudun da Indo take tana cewa, "Ya Mustapha, don Allah kar ka tafi, ban gaji da kallon ka ba. Ya Mustapha, kifiyar son ka ta soke ni." Still dai murmushin ya ƙara yana cewa, "Abin da ya hana ni sauraron kowace mace kenan duk da lalurar da nake tare da ita, domin ni naki ne ke kaɗai ba tare da wata ba." Mustapha kwana yana shauƙin Indo da mafarki ya yi suna saduwa sosai kuwa ya samu farin ciki cikin wannan barcin, domin kuwa ta jiyar da shi abin da bai taɓa ji ba cikin wannan mafarkin, yayin da Rauda kuwa ta kwana cikin baƙin ciki. Washe gari da safe Rauda tana idar da sallar asuba ta fara gyaran gidanta Domin kuwa Rauda fannin iya girki da tsafta gwana ce a wannan fagen. Tas ta gyara gidan, kicin ta shiga da niyyar ɗaura girki, ta gas ɗin ba a ɗora mata ba. Gashi kuma electric ɗinta ba a mata setting ba. Dole ya sa Rauda dawowa falo ta zauna ba don taso ba. Mustapha shi ne bai fito ba sai ƙarfe 11 cikin shirin aiki. Ya fito hannunsa riƙe da ƙaramar jakar aikinsa tare da kiɗin motarsa. Nokin suka ji ana ta yi ƙofar falon. Mustapha ƙofar ya nufa tare da buɗewa, Ishaq ne tsaye hannunsa riƙe da basket na abinci. Waje Mustapha ya bashi ya shige, sannan shi ma ya dawo falon. Gaishe shi Ishaq ya yi, Mustapha ya amsa yana dariya tare da cewa, "Autan momi, ina Sharif ɗin na ganka kai ɗaya?" Dariya Ishaq ya tare da cewa, "Tare muka zo, ya yi fat ɗin yaya Habib zai miƙa abinci, ni ma yanzu zan tashi na shiga can ɗin." Kallon Rauda ya ce, "Anti Rauda, ga abincin ji momi." Murmushi Rauda ta yi ta karɓa tare da cewa, "Ka ce wa momi mun gode, idan ka gaje ka gaishe min da Sharifa." Da ta Ishaq ya amsa tare da tashi ya fice daga fat ɗin nasu. Duban Mustapha Rauda ta yi ta ce, "Sannu da fitowa, ina kwana?" A taƙaice ya amsa mata da cewa lafiya, yana ƙoƙarin fita. Ganin fita zai iya sa Rauda cewa, "Yaya Mustapha, baka yi breakfast ba za ka fita?" Bai kalle ta ba ya ce, "Ba na buƙata, ko kiga na muke kama da wanda yake jin yunwa? Ko kuwa na taɓa buƙatar abinci daga wajenki?" Girgiza masa kai Rauda ta yi alamar a'a, shi ma bai ƙara cewa komai ba ya fice. Rauda ba ta yi ƙoƙarin dakatar da Mustapha ba daga fitar da zai yi, duk da ba ta ji daɗin fitar tasa ba, amma dole ta yi shiru gudun kar ta yi magana ya zage ta. Dafe kanta ce hawaye na ƙara zubo mata, ta sa hannu ta goge tare da dafe kanta tana addu'ar Allah ya kawo mata sauyi cikin rayuwar aurenta. Tana son Mustapha kuma insha Allahu za ta yi ƙoƙarin ganin ta dawo da hankalin mijinta gare ta. Da wannan tunanin Rauda ta wuni. Su kuwa Hasina rayuwarsu suke cikin farin ciki da mutunta juna, suna matuƙar son junansu. Habib ya ɗauki hutun aiki har na tsawon sati 2 domin ya ci amarcinsa, sai dai duk da wannan cin amarcin da Habib yake, Indo tana maƙale cikin zuciyarsa, da ita yake kwana yake tashi, haka kuma kullum haka yakan yawan damun Hasina da zancen Indo, bata kawo komai cikin ranta ba take biye masa. A kwana tashi babu wuya wajen Ubangiji, yau satin su Mustapha biyu da aure, yayin da kuma Rauda sam bata samu farin ciki ba. Kullum cikin ɓacin rai take cikin gidan. Ko sau ɗaya kuwa Mustapha bai yi tunanin shiga ɗakin Rauda ba, ma'ana babu wata alaƙar aure da ya taɓa shiga tsakaninsu. Suna zaune ne kowa yana harkarsa cikin gidan. Ko da wasa kuwa Rauda bata shiga sabgar Mustapha ba. Duk wa ranar da ta shiga ta shiga uku, wuni zai na ci mata mutunci. Haka Rauda take zama haƙuri cikin gidan, bata kuma taɓa tunanin gaya wa mami halin da take ciki ba. Indo kuwa yau baki har kunne sun kammala zana jarabawar barin secondary school wato NECO. Cikin dariya Indo ta dubi Zara ta ce, "Bestina, har yanzu ba a zo ɗauka ta ma, kawai ki wuce, don gaskiya yau ba zan bi ki ba, dole zan jira a zuwa ɗauke ni." Dariya Zara ta yi ta ce, "Ai kuwa ni na yanzu sai mu yi waya kawai, shikenan, ki gaishe da mama, sai na zo." Zara ba ta jima da tafiya ba Habib ya shigo cikin school ɗin. Tun daga nesa ya hango ta tana ta ɗaninta a ƙirji, har gabanta ya je fakin. Buɗe motar yana dariya, sai yanzu Indo ta lura da Habib domin ba ta ɗago kanta ba bare ta ga waye ya fakin. Sai da ta ji kamshin turarensa ne sannan ta fahimci yaya Habib ne. Murmushi ta yi tare da cewa, "Ango, ka sha kanshi, kai ne tafe?" Murmushi Habib ya yi tare da cewa, "Bakin manta da ni ba tunda kika koma wajen Anti Indo, shigo mu wuce." Shiga Indo ta yi tana dariya ta ce, "Ai yaya Habib, ko zan manta da kowa ba zan manta da kai cikin rayuwata ba. Yaya Habib, ina Anti Hasina, tana lafiya?" "Ban sani ba tunda kin ki zuwa gidanmu, ita ma ta yi fushi da ke tunda aka yi auren nan, ba ki taɓa zuwa wajenmu ba." Murmushi Indo ta yi ta ce, Ya Habib, ba wai na ƙi zuwa ba ne. Allah ban san na je Anta Hasina ta ce sai na je wajen sarkin muguntan nan. Allah ya Habib, na tsani ganin yaya Mustapha, ba na son shi, na tsane shi. Zaro ido Habib ya yi, sai kuma ya yi murmushi yana ɗago wata ƙaramar leda tare da cewa, kin ga ba wannan ba, ungo riƙe alkawarinki. Tare da ciro wani ƙaramin gift ya buɗe, zobe ne mai kyawun gaske, an yi mashi kwalliyar love cikinsa kuma an yi rubutu da A and H, ya miƙa mata tare da mata umarni da ta saka. Karɓa ta ta saka tana murna, sannan ta buɗe ledar da ya bata. Waya ce mai kyawun gaske 'yar daidai ƙirar Hot 8 Infinix. Sosai Indo take murna da wayar da Habib ya kawo mata domin tana son waya sosai. Kallon Habib Indo ta yi cikin dariya ta ce, ya Habib, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ya Habib, ka min abubuwan alkhairi da yawa cikin rayuwata. Kai ne mutum na farko da ka fara kawo min haske cikin rayuwata, har abada ba zan taɓa mantawa da alkhairinka gare ni ba. Ina roƙon Ubangiji da ya bani ikon kyautata maka nima, duk da na san ba zan taɓa biyan ka da abin da ka min ba. Sosai Habib ya ji daɗin yadda Indo ta yi farin ciki da wannan kyautar da ya mata. Murmushi ya yi cikin jin daɗin farin cikin kwance a fuskarta ya ce, kar ki ƙara mun godiya don na miki wannan abu. Haƙƙi ne a kaina da na miki. Ni dai fata na kar ki taɓa cire wannan zoben daga hannunki domin kuwa yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata, ke ba za ki gane muhimmancinsa ba sai a nan gaba kaɗan. Ki min alƙawarin cewa duk sanda na sanar da ke manufata ba za ta baki wannan zoben za ki amshi buƙatata. Ki min alƙawarin cewa ba za ki kula kowane namiji ba da sunan soyayya. Nan ne fa gaban Indo ya faɗi har sau uku ya buga domin kuwa ita yanzu ba yarinya ba ce da za ta kasa gane manufar wannan maganar ta Habib da Habib ke mata. Tabbas idan ta fahimce shi daidai, ya Habib yana son ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta maimaita cikin zuciyarta domin kuwa tabbas idan ya kasance gaskiya to da wani ido za ta kalli Anta Hasina? Wata zuciyar ta ce mata, ina ba ma haka ba ne, ya Habib ba zai taɓa son ki ba. Kawai ya Habib yana son ya ga kin mayar da hankalinki akan karatunki ne, shi yasa ya ce kar ki kula kowane namiji. Na san ya Habib ba zai taɓa sona ba domin ni ɗin ba ajinsa ba ce, 'yar ƙauye wacce ta fito cikin ƙauyen ƙayau. Ba zai taɓa sona ba, kawai so yake ya ga rayuwata ta inganta. Har yanzu idonta bai gane mata irin zoben da ya bata shi ma akwai a nasa hannun ba. Habib ne ya katse mata tunaninta da cewa, kin yi shiru ƙanwata, baki bani amsa ba. Rasa me za ta ce masa ta yi domin kuwa tana mugun jin kunyar ƙin yarda da buƙatarsa, tana kuma tsoron ta amince buƙatarsa ya zamo mata matsala. Daga baya wani dabara ne ya faɗo mata ranta kafin ta ce masa, ya Habib, babu kyau ɗaukar alƙawari saboda kar wata rana a samu matsala. Mutum ya kuskure wani abu ɗaya daga ciki, kaga sai Allah ya kama mutum da wannan alƙawarin. Domin shi alƙawari ba abin wasa ba ne, abu ne mai girman gaske. Ya Habib, insha Allah zan kiyaye wannan dokar taka, zan kiyaye sosai, amma dai ban ɗauki alƙawari ba, zan dai ga na yi ƙoƙarin kiyayewa. Ajiyar zuciya Habib ya sauke, sai yanzu ya ƙara tabbatar da cewa Indo ta yi hankali, ba Indon da ya sani da ɓace, sai yanzu ya gane cewa ta san addinin ta da yadda ya kamata. Tabbas ya ji daɗin wannan bayani da ta mai kuma ya fahimce ta. Duban ta yi cikin murmushi ya ce, shikenan, Allah ya baki ikon kiyayewa. Amin Habib, ya Habib, na gode sosai. Sun ɗan jima suna yi kafin Indo ta shiga cikin gida, shi kuma Habib ya wuce. Dab da za ta shiga ɗaki ta ji muryar Anti Indo tana cewa, ke Nana, da ke yaka take kiranta da shi, ina kika jima haka? Lokacin tashin ku har ya wuce, direba ya je school ɗin bai ganki ba, Kin sa hankalin ya tashi ni da abbanku. Ta ce Ummi, ya Habib ne ya ɗauko ni, mun jima da shi a kamfan ɗin gidan nan. Ina ga saɓani muka yi da direba, kuma shi ma direban ai na jira shi bai zo ba har ya Habib ya zo. Ok, to maza ki haura sama ki cire uniform ɗin, ki zo ki ci abinci. Abbanku tun ɗazu yake jiran ki yana sama, ki je ki sanar da shi kin dawo. Tana dariya ta ce, to yanzu kuwa momi, daman ni ma ina son ganin Abba, zan nuna masa wani abu. Murmushi Anti Hindu ta yi ta ce, za ki nuna masa wani abu ko za ki karɓi kuɗin shopping ɗin ƙarshen wata? Ya yi kayan makeup ya yi low. Dariya Indo ta yi ta shige bedroom ɗinta da gudu tana cewa, Ami, babu ruwanki tsakaninmu da Abba, mun fi kusa. Dariya ita ma Anti Hindu ta yi kafin ta ce, ai dama ban ce da ruwana ba, bare na ji kunya. Na ga alamar yanzu so kuke ku haɗe min baki cikin gidan nan. Dariya kawai Indo ta yi kafin ta ɗaki. Rayuwa gudu yake yayin da rana suke komawa rana take koma awanni, sati 2 ke koma sati ɗaya. Su Indo result ɗinsu ya fito kuma alhamdulillahi ta yi nasarar samun 9 credit. Result ya yi kyau sosai, kowa ya yi murna da wannan result ɗin, musamman Daddy da Abba. Kwatsam lokaci ɗaya komawar su Anti Hindu Egypt ya taso cikin gaggawa. Anti Hindu da Abba sun yanke shawarar cewa za su tunkari Daddy da zancen ya ba su Indo su koma Egypt da ita, idan ya so sai ta yi joining ɗin university ɗinta a can Egypt ɗin. Da wannan shawarar suka yanke cewa za su je su samu Daddy da zancen domin suna matuƙar son zaman Indo tare da su. Anti Hindu ta yanke shawarar cewa satin gaba kafin su koma Egypt za ta ɗauki Indo su je da Sina. Kwance yake bisa cinyarta, taɗi suke cikin so da ƙaunar juna tare da mutunta juna, domin kuwa suna matuƙar son junansu. Hakan ne ba su damar samun kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Cikin so da ƙauna ta dube shi ta ce, Sweetie na, gaskiya na yi fushi sosai da ƙanwarka. Har na yi wata 5 cikin gidan nan ta ƙi zuwa, kai kuma ka hana ni zuwa gidan. Gaskiya na yi missing ɗinsu sosai. Please ka bar ni na je ko da da daddare ne, na je shaf shaf da gansu na dawo. Murmushi Habib da ke kwance ɗaura kansa bisa cinyar Hasina yayi tare da cewa, to ina dai ga wannan ƙanwar tawa ba zuwa gidan nan za ta yi ba, don wallahi kullum na mata zancen nan sai ta fara mun kwana-kwana. Ita dole ba ta son zuwa ta haɗu da dodonta Mustapha. Ki haƙura da zuwa gidan nan tukunna sai nan gaba kaɗan. Murmushi sosai Hasina ta ce, lallai Indo ta sa wa kanta aiki. Ni fa ina tunanin akwai abin da ya haɗa ta da Mustapha ranar dinner nan. Akwai abin da ya mata tun ranar na fahimci ba ta son ƙara haɗuwa da shi. Amma don Allah sweetie na, ka taimaka ka jawo min Indo cikin gidan nan ko da ƙarfi ne don ta tunda ka hana ni zuwa. Dariya Habib ya shi ma tare da cewa, har da ƙarfi zan jawo ta ko kin manta cewa shalele na ita na shalele na ce, haka ba ma za ki ce in ja ta a hankali ba yake ce da ƙarfi? Lallai kuwa tab ba na son ta sha wahala. Dariya Sina ta ce, to mai shalele, jawo ta a hankali. Ni fa gani ma nake kamar da biyu tsakaninka da Indo, ko dai za ka ƙara 'yar gida gida ne, kaga shi kenan gani ga ƙanwata kusan mu zauna abunmu. Nan ne ƙirjin Habib ya buga, cikin zuciyarsa yake cewa kar da Hasina ta gano abin da yake cikin zuciyata. Ai kuwa ina ba za ta gane ba domin soyayyar da nake yi wa Indo ba ta yi ƙarfin da za a gane ta cikin sauƙi haka ba. Kawai dai ta faɗa ne cikin wasa. Kafin ya maida dubansa gare ta cikin waskewa yana dariya ya ce, idan kina buƙatar hakan ai ni a wajena babu laifi. Kawai sai kike nema min soyayyar ƙanwata. Kin ga shi kenan na zama ɗan gata, na sa ƙannena a tsakiya nake kallon ku ina walwala.
Murmushin yaƙi Hasina ta domin kuwa ita tuntuni ta gama ganewa cewa Habib son Indo yake. Cikin rashin nuna damuwa ta ce, "Ai kuwa zan je ka amsa cewa kana son ta. Kaga idan ban je na nemo maka soyayyar ba, na san kuma da wuri za ta amsa. Domin kuwa mijina ajin farko ne, babu macen da za ta ce ba ta son shi. Na san kuma mijina mai adalci ne akan komai, dole kuma na so abin da mijina yake so domin farin cikinsa shine nawa." Ta karasa maganar tana murmushi tare da kanne masa ido. Sanyi ƙalau jikin Habib ya yi tare da jin wani irin kunyar Hasina. Tabbas Hasina matarsa ce, matar so ce, ita ce ake kira da matar rufin asiri mai danne damuwarta domin farin cikin mijinta. Anya kuwa zuciyar ta kin min adalci da kike nema haɗa ni da matata mai ƙaunar ganin farin ciki na? Tabbas da ana iya cire soyayya da ƙarfi cikin zuciya, to da na cire soyayyar Indo cikin zuciyata. Domin kuwa Hasina ba ta cancanci kishi da Indo ba. Tashi Habib ya daga cinyar Hasina yana cewa, wato kishi ko kishi na ba kya yi ko? Shikenan sai ki ɗebi ƙafa ki je ki nema min soyayyar saboda ki nuna a duniya ba kya so na. Shikenan ai na gane matsayina a wajenki tun da har neman kai kike da ni. Yana gama faɗin haka ya wuce bedroom ɗinsa yana haɗa fuska. Shi a dole ya ji haushin matarsa ba ta kishinsa. Murmushi Hasina ta yi ta dafe ƙirjinta, cikin zuciyarta take cewa, na fi kowa kishin ka mijina, sai dai soyayyar da nake maka ba zai sa ni tauye maka haƙƙinka ba. Ina maraba da duk abin da za ka kawo a matsayin kana son shi, zan kuma taya ka son shi, ko da zuciyata ba ta so hakan ba. Tashi ta yi tare da shigewa kicin domin gabatar da abincin rana. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.